Talakawa sun ƙaru da kai, ko gobe da kai suka alfahari. Ka maimaita birnin Kebbi North, ba za mu bi mai cuta mana ba.
Wallahi ba zai yiwu ba, tafiya za ni. Ki fito don Allah. Ki fito mu tafi mu bar masa gidansa, riƙe min jakan nan nan. Wallahi gidan nan yau barin shi zan yi. Duk ba zan yadda ba. Haka kawai. Ga uban doma a can.
Salamu alaikum. Ah, Hajjaju.
Wallahi barin gidan nan zan yi. Duk ba zan taɓa zama a cikin gidan nan.
Hajiya, me yake faruwa haka?
Ina, ai ni tafiya kawai zan.
Waye zai raba ni da ke? Wallahi ba mai raba ni da ke. Wallahi in ma munafurci ake so a haɗa min a gidan nan, wallahi ba inda zaki.
Kaga, riƙe mun jakan nan. Barin gidan nan zan yi saboda so nake in tafi gurin Honorable Hassan na Morocco, Kebbi North.
Kemme?
Kebbi.
Ai, ke, ai heki ce radiyallahu anhu.
Habawa.
Wai wajen Hassan na Maroko?
Honorable Hassan na Morocco zani raba kayan Gwandu, magayakin uban doma.
Ah. Wallahi wa inna ilaihi.
Hassan na Morocco.
Kai na bisa wuya na, ina tuba hajiya.
Wallahi tafiya zan yi.
Ai ina zuwa hajiya, ai ban san ki kike nufi ba. Tuba nake, ai ba hakin ta da jijiyar wuya ba. Barki ji, ai uban doma. Ai na gaya miki wallahi kin koma maka. So domin na gano miki inna alhamda, ke ba ke ba har yaki in dai uban doma ne. Wallahi majalisar jiha a Kebbi yanzu ya dinga yi, sunansa dinga yi, bari ki ji kirarinsa.
Salamu alaikum.
Uban doma dubu jiran mutum ɗaya, kada ki sai an taru. Uban doma marka marka dutse ka buga man aljihu.
Salamu alaikum.
Allah kara uban doma lafiya. Kai lafiya lafiya lau.
Kai, salamu alaikum. Baba, wai na ji kuna ta hayaniya.
Ai ni tafiya zan yi.
Ya ba za ai
So nake in je gurin Honorable Hassan na Morocco, magayakin uban doma.
To ai babu ba yake hayaniya ba.
dodar zaki eh
Kin ga ɗaki ji in gaya miki raba kayan Gwandu uban yaƙin doma.
wannan gaskiya, la ilaha illallah,
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ina gaya miki mu ba wani abu da za mu ce masa.
wannan gaskiya ne, la ilaha illallah.
Haɓa raba kayan Gwandu uban yaƙin doma. Duk garin nan akwai wani mutum da zai tsaya a cikin Kebbi Santarar ikansa.
To kuma albishirinka, wato matarsa Hajiya Aisha, uwar gida sarautar mata, ita kanta bata bar mata ba.
Eh, la ilaha illallah, woman leader zaki,
Ba abin da ba ta yi ma mata. Yanzu ta kira ni ne in ji in taya ta kamfen a gurin mata.
wannan gaskiya, alhamdulillah, gaskiya ne,
Kalas. Kin ga Hassan na Maroko a saka Kebbi Santaral ya raba mutane ofa ta harkar karatu, ya raba mutane ke aiki.
wannan gaskiya ne.
Mutumin da ya ɗauka a Kebbi Santaral majalisar nan ta jiha ba wani mutum ba kece kuce. Hassan na Maroko shikenan, ba wani mutum da ya isa yi masa wani kece kuce.
Ai hajiya, ai hajiya, kina ji ko?
Eh,
Da kin ga kin yi zuwan Muhammada dan Muhammadu Rasulullahi, ki ja mu kawai kin zama mota, ki ja mu ni ma
ta je kawai. Akwai wani yaƙi an Hassan na Maroko, wani kirari da kake masa Hassan na Maroko.
barka ji kiranin Hassan na Maroko.
Eh,
Hassan na Maroko dubu jiran mutum ɗaya kan daki sai an taru, marka markan dutse.
eh, kware kuwa.
Hassan na Maroko su kutu babban guga, raba kayan Gwandu, kai jirgi da kai na Maroko, ka ɗau mutum raba kayan Gwandu, ka ɗau kayansa in ya gaddama, ka ɗau gidan gaba ɗaya, ka ce ba ka san Hassan na Maroko, ka ji uwarka tana I love you na Maroko.
Eh, raba kayan Gwandu. Eh, eh.
Kafa kafa ai kafa ta kafa.
Kin ga, zo mu tafi gurin uwar gida.
Kai suka alfahari, ka maimaita birnin Kebbi North, ba za mu bi mai cuta mana ba.